Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ku masu kallonmu a wannan tasha mai albarka, a wannan wata mai albarka, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin wannan nasiha ta takaitaccen lokaci a wannan tasha mai albarka, a wannan wata mai albarka. Nasihohin da suke jan hankali, wannan nasihohi wanda ya kamata duk wani mai wanda Allah ya sa shi cikin alfarman nan ta wannan azumi, ya sa shi cikin lokacin nan, ya ringa kula da ita a kowane lokaci da lokaci, ya ringa kula da ita daidai. Wannan wata watan kyakkyawan zato ne. Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya ƙoƙarin ya nuna wa sahabbansa wannan kyakkyawan zato a wannan wata mai albarka. Wannan kyakkyawan zato shine abin da Allah mai girma ya nuna mana shi a littafi mai girma, kuma ya ja hankalinmu mu ringa kula da abin da zai samu cikin kyakkyawan zato, kuma mu ringa buƙatan kyakkyawan zato, kuma mu sanya mu tabbata Allah zai samu cikin kyakkyawan zato, cikin farin ciki in mun yi kyakkyawan zato da Allah mai girma a kowane lokaci da lokaci. Duk mai karanta wannan littafi wanda ya sauko a wannan wata mai girma a Suratu Yusuf zai ga ya Yakubu, Nabiyullahi Yaqub, Yakubu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yayi kyakkyawan zato a lokacin da ya samu mummunan rayuwa, ya samu mummunan hali, ya samu baƙin ciki, ya yake abin da yake ciki. Shine wannan kyakkyawan da zato da muke buƙata kowane musulmi, kowane mutum ya ringa yin sa a wannan wata mai albarka. Duk mai ta'ammuli ko mai tadabburi a wannan littafi zai karanta halin da Yakubu manzo yake, yadda aka zo aka ce mai to ga ɗanka abin da aka yi da shi a littafi mai girma Allah ya bayyana mana, ga ɗanka gashi nan ya mutu, ɗan ya mutu, gashi azzabu ya cinye shi. Me ya ce annabi manzo sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Wannan shine abin da ya kamata duk wani mai kyakkyawan zato ya yi kama ya ringa tabbatar da shi a cikin zuciyarsa. Shine halin manzanni sallallahu alaihim ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.